Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'abota kallon tashar Bakandamiya TV, hasken al'umma. Sannu mu da sake kasancewa tare da ku a wani zauren na watsa labarai na Bakandamiya TV, inda za ku saurari labaru da dumi su domin sanin ina duniyar ta kwana. A labarin namu na yau za ku ji cewa daga can ƙasar Uganda, shugaban ƙasar Yoweri Museveni ya sake kama aiki a matsayin shugaban ƙasar karo na bakwai, lamarin da ya ƙara tsawaita mulkinsa da ya fara tun shekarar 1986 bayan hamɓarar da gwamnatin soja a wancan lokacin. Idan ya kammala wannan sabon wa'adin, Museveni zai shafe kusan shekaru 45 yana mulkin ƙasar. An gudanar da bikin rantsuwar ne a birnin Kampala tare da halartar shugabanni da kuma wakilai daga ƙasashen Afirka da sauran sassan duniya. A jawabin da ya gabatar yayin bikin, Museveni ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da mai da hankali kan tsaro, bunƙasa tattalin arziki da kuma haɗin kan 'yan gabashin Afirka. Sai dai nasarar tasa a zaɓen da aka gudanar a watan Janairu ta jawo cece-kuce daga jam'iyyun adawa da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama. 'Yan adawa sun zargi gwamnatin da murƙushe masu suka kuma da magoya baya bayan adawa kuma da kuma takaita 'yancin faɗan albarkacin baki a lokacin da yaƙin neman zaɓe. Amma gwamnatin Uganda ta musanta waɗannan zarge-zargen, tana cewa a zaɓen ya gudana cikin lumana da gaskiya. Babban abokin hamayyar Museveni shine Bobi Wine, wanda ya yi fice musamman a tsakanin matasa. Bobi Wine ya sha bayyana cewa tsarin mulkin Uganda ya yi tsawon lokaci a hannun mutum guda, yana mai kira da a samu sauyi na shugabanci. A shekarun baya, gwamnatin Museveni ta yi wasu gyare-gyare a kundin tsarin mulki, ciki har da cire iyakar shekarun da shugaban ƙasa zai iya tsayawa takara. Wannan gyara ne ya sa Museveni ya samu damar sake neman wa'adi duk da tsufar da ya yi. Masu sharhi kan harkokin siyasa na ganin cewa ci gaba da Museveni yake yi ya nuna yadda shugabanni da dama a Afirka ke ƙoƙarin daɗewa a kan mulki, yayin da wasu kuma ke ganin hakan na iya ƙara jefa siyasar ƙasar cikin tashin hankali idan aka ci gaba da takurawa 'yan adawa. Sai kuma rundunar sojin ƙasar tarayyar Najeriya ta musanta rahotannin da ke cewa an kashe fararen hula yayin hare-haren sama da aka kai a ƙauyen Tumfa da ke jihar Zamfara. Kakakin rundunar Michael Onoja ya yi watsi da ikirarin cewa an kai hare-hare ne kan farar hula. Martanin nasa na zuwa ne bayan ƙungiyar Amnesty ta kare haƙƙin bil'adama ta buƙaci gwamnati da ta yi bincike kan rahoton zargin kisan fararen hula fiye da 100 a wani hari ta sama da aka kai a kasuwar Tumfa da ke ƙaramar hukumar Zurmi. Sai dai Manjo Onoja ya ce sojoji sun kai harin ne bayan samun bayanan sirri game da taron manyan jagororin 'yan adawa daga sassan yammacin Afirka. Ya kuma ce kan fararen harin da aka kai kan fararen hula ba a shirya shi ba. Ya tabbatar da cewa sojojin sun gudanar da ayyuka ne a yankin, inda suka ce suna ci gaba da yin aiki bisa tsarin doka da kuma kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa. Babban Bankin Afirka ya amince da fitar da dala miliyan 61 domin tallafa wa mata a ƙasar Najeriya. Sanarwar da bankin ya fitar ta ce kuɗaɗen da bankin ya fitar sun haɗa da miliyan 50 na bashin da za a baiwa duba ga jinsi, dala miliyan 8 da kuma manoma da ƙananan sana'o'i, da kuma dala miliyan 3 na bashin tallafin tabbatarwa ga mata a Afirka, wanda shirin tallafawa mata masu sana'o'i ke ɗaukar nauyi. Bankin na Ci Gaban Afirka ya kuma ce za a bayar da kuɗaɗen ta hannun cibiyoyin kuɗi da ke aiki a bankin da Ci Gaban Najeriya da kuma ƙanana da kuma matsakaitan sana'o'in ƙasar ɗin. An ware sama da kashi 95 na kuɗaɗen ga kasuwancin da mata ke yi da kuma kasuwancin da mata ke jagoranta, wanda kuma masu nazari suka bayyana a matsayin babban ƙoƙari domin kawar da giɓin samun kuɗaɗe ga mata masu sana'o'i ƙasa mafi yawan jama'a a Afirka. Daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, adadin jihohi ya tashi daga 8 zuwa 19, yadda wani darakta da ya wakilci ministan cikin gida Janar Muhammad Tumba ya sanar a gaban majalisar shawarar ƙasar a jiya Talata. Daftarin da ke sanar da ƙirƙiro jihohin da ya gabatar wa majalisar na nuni cewa akalla kowace daga cikin jihohin ƙasar takwas an raba ta zuwa gida biyu, wasu kuma uku, yayin da aka ƙirƙiri sauran ta hanyar cire ƙananan hukumomi daga wasu jihohi tare da dunƙule su a matsayin jiha ɗaya. A cewar ministan Tumba, jihar Maradi ta asalin ƙarƙashin wannan tsari an raba ta zuwa uku domin samar da jihohin Katsina, Gobir da kuma Tazar, da kuma yadda aka raba jihar Damagaram Zandar gida uku da kuma samar da jihohin Daura da Magaram da kuma Damergu. Wani sabo game da lamarin ne ya canja wa ilahirin jihohin suna in ba ya birnin Yamai ba, shi kaɗai ne yake ci gaba da riƙe sunansa a matsayin fadar gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Daga ƙasar Kamaru, mazauna yankin arewa maso gabashin ƙasar na ci gaba da kokawa kan matsanancin ƙarancin ruwan sha da kuma yawaitar katsewar wutar lantarki da ya addabi yankin a 'yan kwanakin nan a babban birnin yankin arewa, Marwa. Al'umma da dama sun bayyana cewa suna shafe sa'o'i ba tare da ruwa ko hasken lantarki ba, lamarin da ke ƙara tsananta rayuwa musamman a wannan lokaci na zafi.
Rahotanni daga hukumomi sun nuna cewar ragowar ruwa da a madatsar Lagdo Dam, wacce ta janyo matsalar bayan da ƙoƙarin samar da lantarki daga madatsar ruwar ya ragu sosai. Madatsar dai ita ce babbar hanyar samar da wutar lantarki ga yankunan arewacin ƙasar, amma ƙarancin ruwa ya rage yawan wutar da ake samarwa, abin da ya haddasa yawan ɗauke wuta a yankuna da dama. Rashin lantarki ya kuma shafi ayyukan famfo ruwa, inda kuma hakan ya janyo ƙarancin ruwan sha a gidaje da unguwanni da dama. Wasu mazauna yankin sun ce saboda tsananin zafi da rashin ruwa da daddare, mutane da dama na fita waje domin kwana a sarari. Kamfanin samar da lantarki na Eneo ya bayyana cewa yana ci gaba da kashe kuɗaɗe masu yawa wajen amfani da injinan samar da wuta a thermal domin rage matsalar, sai dai kuma tsadar man fetur da matsalolin samar da shi na ci gaba da kawo cikas ga ayyukansu. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi alkawarin zuba jari da darajarsa ta kai euro biliyan 23 a fannoni da dama na Afirka, ciki har da makamashi da kuma fasahar AI, domin bunƙasa hulɗa a tsakanin Faransa da ƙasashen nahiyar, a yayin kammala taron haɗin gwiwar ɓangarorin biyu da aka gudanar a ƙasar Kenya. A wannan karon Paris ta mayar da hankali kan batun bunƙasa alaƙa da 'yan kasuwa da ma masu saka hannun jari da kuma ƙungiyoyin fararen hula maimakon gwamnatoci. Shugabannin ƙasashen da dama na nahiyar Afirka sun halarci taron, ciki har da Najeriya da Senegal da kuma ƙasar Chadi. Sai dai kuma ƙasashen Mali da Niger da kuma Burkina Faso ba su halarci taron ba. Wannan ne karon farko da aka gudanar da taro na Faransa da Afirka a wata ƙasa ba ta Faransa ba, wanda Faransa ba ta yi mata mulkin mallaka ba. Ƙungiyar Tarayyar Turai na shirin gabatar da wani ƙuduri da ke nufin haramta amfani da shafukan sada zumunta ga ƙananan yara a ilahirin ƙasashen ƙungiyar 27, ƙudurin da tuni wasu ƙasashe suka yi maraba da shi. A jawabinta gaban taron ƙungiyar da ke gudana a Copenhagen, shugaban hukumar gudanarwa ta EU Ursula von der Leyen ta ce ya zama wajibi ɗaukar matakin haramtawa ƙananan yara amfani da kafafen sada zumunta domin baiwa lafiyar ƙwaƙwalwarsu kariya. Tarayyar Turai dai a baya-bayan nan na ganin matsi daga ƙasashe irin su Faransa da Spain da kuma Girka da kuma ƙasar Denmark, waɗanda ke neman ganin lallai an samar da dokokin ƙayyade shekarun amfani da kafafen sada zumunta domin baiwa ƙananan yara kariya daga gurɓacewa ko kuma cutuwa daga abubuwan da suke faruwa a ciki. An shirya tattaunawar kwanaki 2 tsakanin Lebanon da kuma Isra'ila a birnin Washington DC na Amurka domin warware takaddamar da ke tsakanin ƙasashen na tsawon watanni 2 tun bayan ƙirƙirar ƙasar ita Isra'ila a shekarar 1948. Kasim ya ce batun makaman da Hezbollah ta mallaka matsala ce ta cikin gida, kuma ba abu ba ne da ya kamata a tattauna da shi a wajen taron na Washington DC. Gwamnatin Lebanon dai ta buƙaci kwance ɗamarar makamin yaƙin Hezbollah tun bayan ɓallewar yaƙi tsakanin manyan ƙungiyar da dakarun sojojin Isra'ila. Ministan Lafiya na Lebanon Rakan Nasreddin ya shaida wa manema labarai cewar sun samu rahotannin mutuwar mutane 380,000, yayin da 1,122 suka samu raunuka tun bayan tsagaita buɗe wuta. Ya ƙara da cewa a jimlance mutane 2,882 tun bayan fara yaƙin, yayin da wasu kuma mutanen kimanin 9,000 suka samu raunuka. Akalla sojojin Isra'ila guda takwas ne suka ji rauni a fafatawar da suka yi da mayaƙan Hezbollah a arewacin kogin Litani da ke kudancin Lebanon, duk da yarjejeniyar tsagaita wuta na ɗan lokaci, a cewar kafofin watsa labarai na Isra'ila. Gidan rediyon sojojin da Channel 14 a ranar Talata sun bayyana cewar sojoji sun ji rauni a wasu fafatawa uku kai tsaye da Hezbollah. Rikicin ya barke ne bayan da sojoji daga rundunar Golani da rundunar Eagles suka ƙetare kogin Litani zuwa wajen Zawtar al-Sharqi, wani ƙauye mai nisan kilomita 10 daga iyakar Isra'ila, a cikin abin da rediyon sojojin ta bayyana a matsayin farmakin kawar da makaman roka. An ɗauki tsawon mako guda ana kai farmaki kan sojoji, wanda kuma an raunata sojoji da dama, in ji rediyon. Channel 14 ɗin dai ta ci gaba da cewa sojojin Isra'ila takwas sun ji rauni a fafatawar da suka yi da mayaƙan na Hezbollah a yankin. Yanzu haka dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai isa ƙasar China domin wata muhimmiyar ziyara, wadda ake kallonta a matsayin ziyarar shugaban Amurka ta farko cikin shekaru 10 da suka gabata. Ana sa ran shugaban na Amurka zai gana da takwaransa na ƙasar Xi Jinping, wanda kuma ya kira da abokinsa na ƙwarai, inda shugabannin biyu za su tattauna kan bunƙasa hulɗar kasuwanci tsakanin manyan ƙasashen biyu na duniya.
Haka kuma batun rikicin da ke ci gaba da kamari a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda kuma yake cikin manyan batutuwan da shugabannin za su tattauna a kai. Sai da kuma ya zuwa yanzu idanun ƙasashen duniya da ma al'umman nahiyar na ci gaba da ganin shin wani irin tattauna za a yi, duba da yadda ƙasashen biyu suka kasance waɗanda ba su ga maciji da juna. Masu kallon mu, labarinmu na wannan lokacin kenan da kuka saurara tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu, inda za ku ci gaba da sauraron hali ko kuma yanayin da duniyar take ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.